Za a mata don ma a ce ma nusakh min ayatin. Amma ko malaman surfu irin su Malam Abu Hatim sai suka ce a'a, haza galat, wannan an yi laifi babba, wannan kuskure ne, bai kamata ba a haka ba. Domin li'anna, domin cewa wannan kalmar da Allah ya ce na saka, ai daga nasaka aka samo ta, ba daga an saka ba. Da a ce kalmar daga an saka aka samo ta, to za a iya cewa ma nusakh. Amma tun da ba daga an saka aka samu ba, daga nasaka ne, to sai a ce ma nan saka, in ji malaman surfa kenan. Sai sa ya ce mu Abu Hatim galat, ba ka za a ce ba. Ni shi malam Abu Hatim kenan. To nan dai ma'anan auno siha da muke ta ji ma'anan sak ɗin nan, ma'ana da ake nufi ma narfa'u min hukumi ayatin wa nabqa tilawataha. To mu za mu ba aya, cewa za mu ba hukuncin aya kuma za mu ƙala tilawa, da hukuncin da tilawa za mu iya bari. Ana nufin dai nusiha ne a wani wasu malaman suka ce haka. A wani fassarar kuma za ka iya cewa ai in an ce ma'anan sak ana nufin auna rufu'un min hukumi ayatin wa tilawataha, ai za mu iya ɗaukar hukuncin aya mu bar kuma tilawanta. Allah zai iya yin haka. Ga tilawan akwai, amma kuma hukunci da ita ba a yi hukunci da ita ba. Allah zai iya haka. To ka gani, Allah ce to dai in mun yakan, in ma muka canza muka zo da wata, Allah ce koya muka yi na ati bi khairin minha. To anan na ati bi khairin minha, abin da ake nufi na bi amfalakum ayyuhan nas bil ajil in kanat an-nasikhatu akhaf. To za mu zo da wanda ta fi ku amfani a ina? Bil ajili, a nan duniya. In na biyan ya zamo shine mafi sauƙi. In kila aya na farko mai wahala ne, sai na biyu ya zamo mai sauƙi, ka wannan me za a ce? Za a ce mata bi amfa'alakum fil ajili, a nan duniya za ku ga amfaninta. Kamar kila alal misali an ce za ku yi salloli 50 ne, sai a aya ta biyu aka dawo aka ce a'a, ai yanzu salloli 5 za ku yi. Wani ta sauƙi? Salloli 5. To kaga bi amfa'alakum fil ajili, za ku ga za ku fi ganin amfanin shi a nan duniya, tunda ba dai kun ga sauƙi ba za ku yi ko gama, ai to shikenan. Kaga bi amfa'alakum ne a nan duniya fil ajili, za a ga su, za a fi ganin sauƙinta a nan duniya ne. Amma ko in ya zama na cewa na farko shine mai sauƙin, sai aka zo aka share shi aka zo da mai wahala, kaga bi amfa'alakum fil ajili, sai a can za a ga sakamakon ladan fa. In an je lahira sai gane ashe shi ma ɗin akwai lada. Kakka sha kawai za ka yi wahala ne a nan shikenan, a'a, za ka samu lada a nan. In ya fi wahala fa fil ajili ne za a fi ganin amfaninta. Kamar alal misali a da a Makka raka'a biyu ake yi kowace sallah, amma kuma da aka koma Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to yanzu raka'a huɗu za a dinga yi, aka ƙara wasu biyun sun zama huɗu. To kaga ni bi an fa'alakum fil ajili, fil ajili a lahira ne za a fi ganin amfanin shi, ana za a ga an ƙara, amma kuma a lahira ne za a samu lada zai fi wannan yawa. Amma fa ba wai in an ya fi amfani a nan ba an fi ganin sauƙin shi a nan ba za a samu lada a lahira ba ne. Yadda kake ganin wancan mai yawan yadda za ka samu shi ma sai ka sami daidai shi, tunda maganar Allah ba a yi tafdil, ba a fifita maganar Allah. Sai ka ce wannan ya fi wancan, to ai wannan za a fi samun lada, duka za ka samu lada. Sauƙin ne za ka tun anan ma ka samu sauƙi, kuma in ka je can ka samu lada. Ko kuma za a iya tun anan ma ka ga wahalar shi a lahira kuma ka samu ladan shi. Ka gani za Allah duk zai iya ka. Abin da ake nufi fa da na'ati bi khairin min hakina. Amma kuma in kanat asqalu ko bi misliha, wato ai da dama wannan ladan mistoyatin ne. In kuma ya zama na cewa abin da aka hana ku Wanda aka umarce ku ba a rage muku wahala ba, a rage muku sauƙi ba, duka daidai da daidai ne. Kaga ladan ma daidai da daidai za a baku. Da dama ai suna fuskantar Masjidil Qudus ne, yanzu an ce a fuskantar ba su mene abin wahala anan. Kuna nan ne an koma da kuna, kaga wani aikin wahala. To duka ladan mistoyatin ne, daidai da daidai ladan ne. Ka gani, ba wai a ce wannan za ta fi lada, wannan ba lada sosai, duka ladan za ta fi a daidai ne, ba wani za ta fi mistoyatin ne. To ka gani, to da wannan ne bi khairin minha. Imam Malik ya ce ka fa sani laysa al-murad bi khairin minha at-tafdil. Imam Malik ya ce ba abin da ake nufi bi khairin minha wai at-tafdil bane, wai wani ya fi wani bane. Kai shi la'anna kalam Allah la yatafaddalu, maganan Allah ne za a zo ana fifitawa a ce wannan ya fi wannan, ba wannan magana. In dai maganan Allah ne kowanne yana da fifiko, ba za a ce wannan ya fi wannan ba, dukansu ɗaya suke, dukansu kowa yana da fifiko, in ji Imam Malik ya faɗa haka. Ya ce ya bada misali, ya ce yanzu ta za ka fassara wannan yanzu inda Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, za ka ce ne wanda ya zo da kyakkyawan aiki za a ba shi abin da ya fita. Malamai suka tafi akan cewa wannan hasanatin ana nufin la ilaha illallah ne. To yanzu wanda ya zo da la ilaha illallah ya furta ta, to wani abu ya fi la ilaha illallah? Babu shi. Ka gani, sai dai a ce da wannan kalma zai samu alkhairi da ita, abin da ake nufi ba wai za a ba shi abin da ya fita wani ba, abin da ya fi la ilaha illallah, sai dan a ce da wannan la ilaha illallah za zai samu aljanna da rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gani abin da fa ake nufi kenan. Sai sa shi ma Imam Malik ya ce to ba a ma magana Allah wai fifiko wannan ya fi ki ba a shi, inji Imam Malik kenan. To wannan nasaka da muke ta ji da Allah ya ce ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha, wannan dai aya in mun lura za mu ga tana da shige sosai. Kuma in muka fahimci wannan aya ma nan sakh min ayatin, wannan ayan dai tun da farkon ta har ƙarshe muka gane ta muka fahimce ta, to ba za mu samu gaba-gaban a ƙirju ba ka. Za ka gani a ce 'yan kadika, 'yan izala, 'yan wannan, 'yan wannan, duk ba za mu samu wannan ba in muka fahimci wannan aya. Tunan shi duk zai bayyana mana abin da za a iya aya ta shago ta aya. Kuma wannan ma na ɗin nan shi ke nuna mana hadisi fa zai iya shafa aya, kuma aya zai iya shafa hadisi, aya da aya zai iya shafa aya, hadisi da hadisi zai iya shafa hadisi ma. Ko kuma Allah ya ba aya kuma an ɗauke shi hukuncinta, ko kuma Allah ya ba hukuncin aya kuma ayan ba ta. Duk mun fahimci wannan ayan za mu gane ko cewa duk aikin da za ka yi za ga cewa in ka bi wannan aya to shi kenan. Kuma da wannan ne malamai suka gagabata kashi-kashi. Malamai suka ce to fa akwai kaza, akwai nasuku, suka gagabata kashi-kashi. Suka ce to da wannan ne malamai suka yi wasu bayanai akan cewa nusuku da kuma nasihu da kuma mansukh. To anan in an ce nasihu ana nufin cewa mene mai shafewa ko shine ayi nasihu Allah ce. Shi kuma wannan nusuhu mai ake nufi da nusuhu kai ma? To yanzu dama malamai sun raba abun kashi uku ne, suka ce akwai nusuhu, kuma bayan nusuhu akwai kuma nasihu, bayan nasihu akwai kuma mansukh. To malamai suka ce bari su bayani akan shin menene nusuhu, shi kashi shafewa mai ake nufi da shi. To malamai suka ce idan aka ce nusuhu fi kalamil arab ala wajhaini, al'ula huwa naqalu ka naqal kitab min al-akhar. To cewa da wannan ne malamai suka faɗi suka ce to idan aka ce nasaka a yaren larabci yana ɗaukan ma'ana biyu ne. Fuska na farko da ma'ana na farko, in aka ce nasaka ana nufin cewa mene? A Ciro wani abu daga wani a koma da shi wani abun. Ƙila yana nan ne sai a ciro shi a koma da shi nan. Kaga ai naƙali kenan, an naƙalu kana ƙalli kitab ila al-akhar, kamar ciro wani abu a cikin littafin na a maida wani littafin. Ba ai nasaka ba, ai nasaha za a shafe shi anan kwata-kwata, sai an rubuta anan sai a shafe shi anan. In ka duba nan ba za ka gan shi ba sai ka je nan. Kaga ma'ana na farko kenan, ai nakalin abu an ciro shi daga nan a maida shi nan a shafe kuma anan. Kaga an yi nasaha a fuska na farko kenan, abin da Laraba suke nufi kenan. To wa ala hadha yakunu alquran kulluhu mansukan. Idan muka tafi a wannan ma'anan cewa ai nasaha ana nufin cewa a ciro wani abu ne a maida wani, to in mun tafi akan haka ako alƙur'ani to shi ma daga ko mansukan ne in dai muka tafi akan haka. Tunda ai shi ma alƙur'ani ba da Lauhul Mahfuz aka ɗauko shi ba, aka sa cikin alƙur'ani ba. Ai Lauhul Mahfuz duk abin da bawa zai yi mun sai yana rubuce. An yi kaza can iyayen baya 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 sun yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, aka sa alƙur'ani. Alƙur'ani bai bada labari ba, ya bada ya ce an yi kaza, an yi kaza. Kaga daga Lauhul Mahfuz ne aka ɗauko shi daga alƙur'ani. Kaga in muka tafi akan haka to ko alƙur'ani shi ma ɗin ai nusukinsa an shafe shi alul mahfuz aka zo da shi alƙur'ani. Mun tafi akan ma'ana na farko fa kenan. Kuma in mun ɗauka akan nusuki shine a ciro wani abu da wani abu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Allah ya ce mu mun kasance muna masu ciro ayyukanku mu shafe shi a inda yake. Mutum ne ya aiki a nan duniya sai mu ɗauke shi, sai mu sa ɗauke shi a jirgin shi sama. Kaga anan an yi nusukin sa fa an shafe shi kwata-kwata.